Films Production, Abuja.
Bane ni na sani wa za ya fidda ni sai dai Allah.
Dan Bala, ka gane wannan? Na san za ka gane shi. Dan ba za ka manta yadda aka yi da shi ba jiya a yayin da ka kai ziyara gidan Barista Al'amu. Ko kana buƙatar mu gabatar maka da hujjojin da za su gamsar da kai cewa abin da muke faɗa gaskiya ne? Ya mai girma mai shari'a, a duk binciken da muka gudanar babu inda muka yi kuskure wajen kama ɗan Bala akan zargin wannan laifin da ake tunanin ya aikata. Ko da yake mun karkata zarge-zargen ne akan shi da Kamal saboda yawan laifukan da aka aikata.
Ya mai girma mai shari'a, tabbas wannan carbin da ke hannunta shi zai hana ni ƙaryata zargin da ake mai. Sadiq, tuhumar duk da ake maka ba kai ka aikata ba, ni ne na aikata shi. Kuma ina neman gafararka.
Malam Ɗanbala, ko za ka iya ma kotu bayanin yadda aka yi ka aikata wa'annan laifin ba tare da jami'an tsaro sun yi zargi cewa kai ka aikata shi ba?
Ya mai girma mai shari'a, a ranar farko da Sadiq ya nemi 'yarsa ya rasa.
Amma ka cuce ni, ɗan Bala. Allah ya isa tsakanina da kai.
Daga nan kuma fa?
Daga nan sai na koma cikin motar, boot ɗin motar Sadiq, na kwanta a haka har garin Allah ya waye. Da safe ya fito ya tafi da ni gidansu da kasa.
Kin ji abin da ya faru, Hajiya. Na duba duk inda ya kamata mu duba Aisha a cikin gidan nan, amma ba mu ganta ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin masifa muka waya a cikinta yau.
Mu ɗauki wannan a matsayin jarabta, kar mu fassara shi a matsayin masifa. Ta hakan shine Ubangiji zai kawo mana sassauci akan halin da muke ciki.
Allah Ubangiji ya kawo mana sassauci da gaggawa, Sadiq. A ce a shigo gida, a cikin gida a ɗauki ɗan mutum, wani irin lalacin zamani ne wannan, Sadiq.
Addu'a za mu ci gaba da yi. Ta hakan shi zai sa komai ya zo cikin sauƙi. Ina ga tashi zan yi in tafi. Duk abin da ake ciki zan zawo in same ki in sanar da ki.
Ai ban ga ta zama ba, Sadiq. Ni ma tashi zan yi shirya zo gidanku. Neme ta da ni.
Ba matsala. Sai kin ƙara so.
Malam, ka shigo man gida ko sallama babu? Waye kai? Me ka zo yi? Me ka zo yi?
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma! Menene? Waye ma? Umma, waye ne?
Assalamu alaikum, Alhaji.
To daga nan fa, za ka shiga gidan kwamishinan 'yan sanda ka kashe shi har ka sa shi a cikin buɗin motar Sadiq ba tare da jama'an tsaro da ke lura da gidan sun ganka ba.
Kamar yadda na sanar da kai, ya mai shari'a, da wannan carbin nake aikata dukkan abubuwan da nake gabatarwa. Da shi ne nakan iya amfani na shiga ƙofar da aka rufe, kuma da shi ne nakan iya ɗauko abin da yake nesa da ni. Ya mai shari'a, da shi ne kuma na yi amfanin shiga gidan kwamishina.
Yaya, in fito yanzu kuma? Amma yaya, kai kace fa in daina fita. Ok, to. To ga nan zuwa yanzu.
Tabbas imani da ƙaddara shi ne kaɗai min madogara. Kisan kai laifi na makura, ban yo ba Allahu ya gani.
Yadda aka yi na samu nasarar kashe kwamishina, ranka ya daɗe.
Abu na ƙarshe da kotu za ta so ji a gare ka shine mutuwar matar mai shari'a. Ta yaya aka yi ka samu dama har ka aikata wannan laifin Sadiq ya taka sahun ɓarawo?
To, kamar yadda na faɗi a baya ne, na samu nasarar shiga gidan mai shari'a ne a lokacin da aka fito da Sadiq daga gidan yari, ni kuma sai na biyo su a baya. Wannan shine ƙarshen abin da ya faru, kuma daga nan ban ƙara sake samun wata dama ba. Sai na ci gaba da bibiyar rayuwar Jamila. Hakika ni ne yunƙurin kashe ta kwanaki 5 da suka wuce, ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, duk wasu maganganu a cikin wannan shari'an sun zo ƙarshe. Mai laifi dai ya amsa laifinsa. Ina buƙatar wannan kotu mai adalci da ta duba irin zaluntar Sadiq da ɗan Bala ya yi, ta yanke mishi hukunci mai tsanani wanda zai zamana gargaɗi ga duk wani masu aikata laifi irin nasa.
Ya mai shari'a, ina neman kotu da ta yi min sassauci saboda ban wahalar da shari'a ba. Kuma ina neman Sadiq da ya yafe min dukkanin laifukan da na yi masa.
Babu abin da zan ce da kai akan abin da ka aikata mini a rayuwata, sai in ce da kai Allah ya isa tsakanina da kai. Na kuma tabbatar da Allah shine isasshe, zai kuma saka mu akan abin da kai mu. Ke kuma Jamila, yau ita ce ranar da zan biya ki dukkanin tukuncin abubuwan da kika aikata wa rayuwata a baya. Ki duba, duk saboda ke na shiga wannan hali, amma baki zama mini sassauci a rayuwata ba. Al'umman da kuke wannan kotun, ina so ku shaida, ni Sadiq Ibrahim na saki matata Jamila saki uku. Barista Salima, kin cancanci yabo, domin ke ce wadda kika taimake ni, kika so ni a lokacin da babu wanda yake so na, kika tallafi rayuwata. Barista Salima, ina mai miki alƙawarin aure tsakanina da ke.
Bayan sauraron bayanai da jawabai da wannan kotu ta yi, kotu ta gamsu da cewar Sadiq ba shi aikata wannan laifuka da ake zargin shi da aikatawa ba. Ɗan Bala shi aikata wannan laifuka. A bisa ga haka, Ɗan Bala ko ta yanke mace hukuncin kisa ta hanyar rataya. Shi kuma Sadiq ko ta wanke shi daga duk laifukan da ake zargin shi, kuma ta sallame shi.
Ke kin yi kaɗan ki dakatar da bikina da Sadiq ko kuma ki hana shi faruwa. Jamila, ki sa a ranki har abada kin rasa Sadiq, ni kuma na mallake shi.
Zan miki gargaɗi na ƙarshe, Salima. Wallahi tallahi idan baki fita a harkar Sadiq ba, duk abin da ya same ki to ni ce, saboda zan iya yin komai akan Sadiq a yanzu wallahi.
Ai tsakaninki da Sadiq ya mutu, dan kotu hukuncin kisa ta yanke wa Sadiq ɗinki. Ni kuwa na Sadiq ɗin kotu sallaman shi ta yi tare da wanke shi daga laifin da ake mai zargi. Har ke 'yar halakce, ki hana aure na da Sadiq wanda ya rage nan da wata 2 nan gaba.
Ni kuwa zan nuna miki ne ce a uwata da ubana. Idan ke ma 'yar halacci, ina so ki hana ni komawa gidansa.
Ita ɗin banza, ita ɗin wofi, ta isa da dakatar da aurenmu da ke? Wace ce ita?
Kai ka san ta, kai ka san wace ce Jamila, kai ka san me za ta iya yi, kai ka san ko za ta iya dakatarwa ko ba za ta iya dakatarwa ba. Ni dai abu ɗaya nake so ka sa a ranka. Duk duniya babu wanda ya isa ya hana ni auren ka sai Allah.
Ba ta da ƙarfi ko tasirin da za ta iya dakatar da alaƙata da ke.
Ko ta wani ɓangare, ko ta wani hali na fi ƙarfinta. Zan iya ɗaukan doka a hannuna, zan iya sa ma'aikata su ɗaukan min hukunci a kaina. Ina da hanyoyi da yawa da zan iya ɓatar da ita har abada.
Ki haƙuri, don Allah kar abin ya kai ga haka. Jamila ba komai bace face mahaukaciyar da hankali ya gushe a jikinta wanda har abada ba zai dawo ba.
Ni ma a kanka mahaukaciya ce. A kanka ba ni da hankali, a kanka ba na ji ba na gani, a kanka ban san daidai da ba daidai ba. Zan iya yin komai a kanka, matuƙa zan rayu da kai.
Ni ma haka kike a zuciyata. Ba na iya komai sai da ke. Wallahi babu wanda zai dakatar da rayuwata sai wanda ya yi yunƙurin raba ni da ke. Wanda duk ya yi yunƙurin ya raba ni da ke, zan iya ɗaukar kowanne irin mataki ne.
To wannan matakin kai kaɗai za ka iya ɗauka. Domin kuwa a kanka aka fara yaƙin nan. Don idan har aka ce zan ɗauki mataki da kaina, gaskiya abin ba zai yi kyau ba. Matuƙa za a ji abin da babu daɗi a wannan al'amarin.
Ba zan iya rabuwa da kai ba, kamar yadda ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba, Sadiq.
Ni kuma na haƙura da ke. Sa'ilin nan zan iya ci gaba da rayuwata ba tare da ke ba. Idan da wani abu da za a tilasta min a duniya shine a ce in ci gaba da zama da ke, Jamila.
Haba Sadiq, mene maka ne ka ɗauki irin wannan mummunan matakin a kaina? Ai ko ma me na maka, bai kamata a ce ka yi irin wannan mataka, ɗauki irin wannan matakin ba. Ya kamata ka yi haƙuri ka ci gaba da zama da ni.
Jamila, kamar yadda ba zan manta da abin da kika yi min ba, na san ke ma ba za ki manta da abin da kika aikata min ba. Ko da ban tsare ki ba, ba zan iya ci gaba da rayuwar aure da ni da ke ba. Dan ba zan iya zama da maƙaryaciya ba, butulu. Jamila, gaban idon jama'a, lokacin da nake da buƙatar ki tallafe ni kika ki tallafa ta, sai yanzu. A gaban al'umma kika nuna ƙiyayya, kika nuna ni azzalumi ne, kika ƙirƙiro labarai na ƙarya kina faɗa a kaina saboda a kashe ni. Allah ne kawai ya nuna ikon shi a kaina tare da taimakon barista Salima. Sannan shi ne sai yanzu za ki zo ki nemi in zauna da ke? To wallahi har abada Jamila ba na son ki, ba na ƙaunar ki, kuma ba zan ƙara rayuwar aure da ni da ke ba.
Wallahi Sadiq, idan na rasa ka rayuwata tana cikin hatsari. Ba zan taɓa samun farin ciki a cikin rayuwata ba in har bana tare da kai.
Da soyayyar ki da ƙiyayyar ki ba su da amfani a gurina. Ba za su taɓa amfana ta da komai ba. Saboda haka Jamila, ki gaggawar fita daga cikin zuciyata.
Dan Allah kar ka yi min haka, Sadiq. Ko me na maka dan Allah ka yafe min ka zauna da ni.
Haƙuri za ki yi ki bi komai a hankali.
To ya zan yi idan ma ban bi komai a hankali ba? Kina ganin abu yana so komai ya lalace mini.
Amma kin san fa dole sai ya haƙura kamin ki samu komawa gidansa.
Wallahi ya riga ya yi min rantsuwan da ya shiga har cikin raina na cewa ba zai mai da ni gidan shi ba.
Ai sai ki haƙura, ki nema wani.
Na haƙura. Amma wallahi tallahi na ɗau alƙawarin sai na lalata aurensa da Salima.
Me ya miki haka? Me yasa zaki masa?
Saboda na tsane ta, ba na ƙaunarta a cikin raina.
Allah ya san bana goyon bayan haka.
To dama neman goyon bayan ki nake yi? Ai dama ni bana neman goyon bayan ki. Wannan aiki na ne saboda ni ya shafa.
Jamila, ina baki shawara da ki yi haƙuri, ki bar wa Allah zaɓi.
Dama na bar mishi. Na haƙura na bar wa Allah kuma na bar masa zaɓi. Amma wallahi tallahi sai na lalata auren shi da Salima, shine kaɗai zan samu kwanciyar hankali a cikin rayuwata.
Shikenan, komai da kika yi kin yi dan kanki, amma kin san cewa ba daidai kika yi ba.
Dama na ce miki daidai zan yi? Eh? Ce miki na yi sai na lalata aurensa da Salima. Kin ga kuwa ba daidai zan yi ba kenan.
Yanzu me ribar komawa ki kawai?
Komawa na ƙauye ya zama min dole, dole in koma gurin dangina da ƴan uwana. Duk da dai iyayena sun mutu, amma gara in koma can da zama shi zai fi min.
Ki yi haƙuri, ki zauna tunda kina da kuɗaɗe a hannunki. Sai ki nema wata sana'a ki kama yi kamun Allah ya kawo miki mijin aure.
Ba zan ƙara yin aure ba, Fadila. Babu wani namijin da zan iya zama da shi in ba Sadiq. Amma kuma yanzu Sadiq ya riga ya yi min nisa. Ba zan taɓa samun shi ba.
Wallahi Jamila, bana son mu rabu. Ina matuƙar ƙaunar ki a rayuwata. Ki yi haƙuri ki zauna.
Ki haƙuri, Fadila. Ni ma ina son zama da ke, ba na son rabuwa da ke. Amma tafiya na ya zama dole, tunda na riga na rasa farin ciki na.
Jamila, ki yi tunani da duk abin da ya samu bawa jarabta ne daga Ubangijinsa. Ki yi haƙuri, ki zauna a nan.
Fadila, ni ma ba na son tafiya. Dole ne zai sa in tafi. Na san kun yi haƙuri da ni. Amma in Allah ya yarda lokaci-lokaci zan dinga zuwa ina ganin ki. Zamancin mu ba sai ƙare ba.
Dan Allah ki yi haƙuri kar ki tafi. Ba zan iya rayuwa idan kika tafi ba.
Ba komai, Fadila. Zan zo ina ganin ki lokaci-lokaci. Tunda na lura ka yanke duk wata mu'amalar zamanmu da kai. Shikenan, na haƙura da kai, Sadiq. Na bar maka Salima ka aura. Tunda ita ka fi so. Ni zan koma ƙauye.
Jamila, ban taɓa jin ba na son ki ba har sai da kika ji ba kya so na. Ban taɓa yunƙurin rabuwa da ke ba har sai da kika fara ƙoƙarin rusa alaƙata da ke. Jamila, abin da kika yi min ban taɓa tsammanin za ki aikata min ba.
A da na ga laifinka da ka yanke min irin wannan hukunci. Amma daga baya da na zauna na yi tunani sai na gane cewa abubuwan da na yi maka ban yi maka adalci ba. Amma don Allah don Annabi Sadiq, ina roƙonka ka yafe min, ka yi haƙuri.
Yafiya tawa mai sauƙi ce, Jamila. Yafiya ta wurin Ubangiji ita ya kamata ki fara ƙoƙarin nema.
To shikenan, na gode. Ina so ka sani son ka yana nan a cikin zuciyata har abada ba zai taɓa gogewa ba.
Na gode, Jamila.
Ba ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari.
Tana faman kuna, kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Ga sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe 'yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan